To kaji, a yanzu haka dai al'ummar Najeriya sun ci gaba da addu'a a dangane da kawo ƙarshen shahararren ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla, bayan da aka gano labaran ƙarya ake yaɗawa akan mutuwar tasa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka aka shiga cikin wani yanayi na yin addu'o'i daban-daban, tunda dai har an gano cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yanzu haka yana taimakon sojojin ƙasa Najeriya, suna ci gaba da dakatar da abubuwa ƙwarai da gaske akan shahararren ɗan ta'addan, wato dai Bello Turji, wanda aka tabbatar da cewa Bello Turji Kacallan ya gagara ne tun bayan yanayin yadda ya fara tunanin ganin cewa ya shahara, yana kuma da makamai wanda zai iya yakar kowa. To a yanzu dai an fara daƙile hanyar shigowar makaman Bello Turji Kacalla bayan da aka tura shi cikin daji yana doguwar jinyar da sojojin suka yi kai mai hari a cikin dajin da yake Zamfara. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, duba da yanayin yadda Bello Turji Kacallan ya kasance ƙasurgumin ɗan ta'addan da ya raba mutane da iyayensu, sannan kuma ya raba Najeriya da farin ciki da kwanciyar hankali. Dai cewa waɗansu mutanen suna zargin gwamnatin Najeriya da hannu dumu-dumu a dangane da hararen duk da ake kaiwa na ɗan ta'addan Bello Turji. Lallai babu shakka hakan ya ba da damar ganin cewa waɗansu mutanen suna ta ikirarin cewa babu wata hanya da za a bi domin a kawo ƙarshen Bello Turji, inda gwamnatin Najeriya a ita ce nan Bello Turji. In ba haka ba, har Bello Turji yana da wata rawa da zai taka a cikin ƙasar Najeriya bayan zakakuran sojojinmu da suka samu horo wajen ganin cewa sun ɗauki ran kowa, in dai har wanda ya kasance azzalumi ne a cikin ƙasa Najeriya. Amma kuma wai kaga wai sojoji wai suna ƙyale ɗan ta'adda har yana irin abin da ya ga dama a cikin ƙasar ta Najeriya. To a ina ne ma wasu 'yan ta'addan suke samun makamai? Shin an gaya masu harba bindiga banza ne? Wa yake ba su ma wai tunerin ɗin harbin bindigar? Wane ne yake ɗaukar nauyin 'yan ta'adda? Tambaya ta farko kenan da ake yi. Sannan wata tambayar da ake ƙara yi a dangane da sanarwar shi kansa shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, da ya yi kan cewa Bello Turji yana neman sulhu. A ina ya samu wannan masaniya? Ta yaya? Bayan sun ce tun lokacin da aka kai wa Bello Turji hari ya fada cikin dajin da yake Zamfara, har yanzu ba a ji ɗuriyarsa ba, babu wani ɗan ta'adda da ya fito ya ce ya san inda Bello Turji yake. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a cikin maganganun nasa. Ta yaya ne aka ji Bello Turji ya ce yana neman sulhu? Ta ina ne wannan magana ta fito? Wasu mutanen suna ganin kamar shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya fara yaɗa rumors, to sai dai kuma ba a da tabbaci. Wataƙila shi yana da wata masaniya ta ƙarƙashin ƙasa, tun da shi ne nan shugaban sojojin Najeriya, sannan kuma shi 'yan ta'addan suke kishi na ƙasa Najeriya a suke tsoro. Lalle babu shakka za su iya kawo mai kowanne jawabi, tunda ta ƙarƙashinsa ne ake yaƙar 'yan ta'addan. In ba dan shi ba, babu wata yaƙar 'yan ta'adda da za a yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan kuma ba shi ba, babu wani wanda zai nuna wa sojojin hanya ya ce ga abin da ya kamata ku je ku yi, gashi gashi gashi. Lalle babu shakka don haka zai fi kowa samun labari akan irin ta'addancin da ake a cikin ƙasa ta Najeriya. Lalle babu shakka a yanzu haka dai Bello Turji shi an rasa inda yake, amma kuma ana samun bayanai wanda ake cewa wai suna fitowa daga bakin Bello Turji. In dai haka ne, lalle babu shakka Bello Turji Kacalla yana da kyau a ce ya bayyana. Idan kuma Bello Turji Kacalla bai bayyana ba, yana da kyau a ce sun mutanen da suke tattare da Bello Turji sun bayyana, sun miƙa wuya, tun lokacin da su sojojin Najeriya suke magana akan cewa Bello Turji Kacallan ya ce zai miƙa wuya, ya kamata a ce ya miƙa wuyan. Don kuma ba zai miƙa wuyan ba, menene ake jira ba a yaƙe shi ba? A cewar babban malamin nan, shahararren malamin nan na addini, wato dai na jihar Sokoto, Malam Murtala Asada, ya ce gwamnatin Najeriya ya bata nan da wata ɗaya, idan dai har bata ci nasarar kamo Bello Turji Kacalla ba, falalle babu shakka ya kasance ƙoluwa ce, sannan kuma ya kasance ba ta da wani amfani a cikin al'umma, a wajen al'umma. Sannan kuma ya kasance Bello Turji Kacalla ya fi ƙarfinta, babu wani abu kuma da za a iya cewa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma wani talaka ko kuma wani wanda ya kasance a ƙarƙashin a tsaron ƙasa Najeriya da zai ƙara yarda da ƙasa Najeriya, tunda dai har ta gaza wajen ɓangaren kama Bello Turji da dukkanin ahalin Bello Turji. Na ce a ƙa'ida ma fa ba kamata ya wai a tsaya ana cewa wani wai za a yi sulhu da Bello Turji ko ba za a yi ba. Dajikan ƙasa Najeriya, shin baƙin sojojin ƙasa Najeriya ne? Akalla ya kamata ma a ce wai yanzu haka a cikin ƙasa Najeriya wai sai an ce wai ga zaɓin da Bello Turji, wai kuma ga abin da Bello Turji yake so zai yi, wai kuma wai ya kamata a yi Bello Turji kaza ko bai kamata a yi Bello Turji kaza ba. Kwata-kwata ma bai kamata a yi wannan magana ba. Kamata a ka'ida a ce wai shi Bello Turjin ma gabaki ɗaya an kawo ƙarshensa, tunda menene Bello Turji ne? Ta'addanci ne Bello Turji.
Don haka al'ummar Najeriya su kuma kawo ƙarshen ta'addanci ne su shine a gabansu. A dan wannan lokaci muna so mu ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Turji shine ya zama cikakken ganin cewa lallai sojojin Najeriya tsaye suke a dangane da mukamansu da Allah ya ba su ɓangaren yin abubuwa mabambanta na kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Amma kuma idan dai har aka kasa kawo ƙarshen Bello Turji, to fa ya nuna ya kuma tabbatar da cewa sojojin Najeriya ƙolawa ne kamar yadda ake zargi da kuma tunani. Amma a yanzu haka mu ma gaskiya muna nan ganin wajen goyon bayan cewa a kawo ƙarshen Bello Turji, tunda Bello Turjin ai ba wani mutum ba ne wanda ya kasance shafaffe da mai da za a ce an kasa kawo ƙarshen sa a cikin ƙasa ta Najeriya. Kamata ya a ce yanzu haka an kawo ƙarshen Bello Turji, an ma daina maganar wani Bello Turji. Dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke ahalin Bello Turjin, waɗanda suke kawo wa ƙasa Najeriya ruɗani na yau da gobe, lalle babu shakka yana da kyau a ce an kawo ƙarshen su da dukkanin waɗansu mutane masu kawo ruɗanin. Dai kuma tunda dai an kasa kawo ƙarshen nasu, dole dai sai dai mu ci gaba da taya a juna da addu'a akan cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita. Idan wannan gwamnati da take kan ita ce wacce za ta kawo ƙarshen Bello Turji, Allah ya kawo lokacin da ita gwamnatin nan za ta kawo ƙarshen sa. Idan kuma ba ita bace, Allah Ubangiji ya kawo gwamnatin da za ta kawo ƙarshen Bello Turjin a da kanta. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci muna ganin cewa dai ita wannan gwamnatin ta gaza da kuma sojojin cikin wannan gwamnati sun gaza, tunda kullum zance ɗaya ake yi, amma kuma har yanzu zancen ya ƙi ya tabbata. Bello Turji ya gudu ya ɓuya, Bello Turji ya gudu ya ɓuya, Bello Turji yana dajin Zamfara, Bello Turji yana dajin Sokoto, an kashe waɗansu 'yan ta'adda da ba a san ko suwaye ba. Ina Bello Turji? Ina gawar Bello Turji? Abin tambaye kenan yanzu a al'ummar Najeriya. Akan haka suke so a ba su amsa, amma har yanzu sun gaza samun amsoshin tambayoyinsu a dangane da gwamnatin Najeriya. A ga kenan su kansu al'ummar ƙasa Najeriya za su ga cewar kamar ma yaudarar su ake yi, amma ana buga su kamar ƙwallon ƙafa. Don haka lalle babu shakka za su so su tabbatar da sahihancin zance a dangane da Bello Turji, a dangane da kuma kawo ƙarshen sa. Amma ba wai a riƙa cewa wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yau manema labarai su ce kaza, gobe manema labarai su ce kaza. Har yanzu an kasa kawo ƙarshen Bello Turji. Yanzu dai abin da mutane suka fi so yanzu a cikin ƙasa Najeriya shine a nuna wannan gawa, a ce wannan gawa Bello Turji ce, da kuma tabbata gawar Bello Turji ce. Hakika za a yi murna da farin ciki ƙwarai da gaske kan ganin cewa yau an ga gawar Bello Turji ya mutu. Lalle babu shakka za a yi murna tare da farin ciki. Amma kuma idan dai har Bello Turjin ba a kawo ƙarshen sa ba, to lalle fa babu shakka abun baƙin ciki ne wannan. Lalle babu shakka mu kanmu muna fatan ganin cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen Bello Turjin nan kuma da dukkanin makarrabansa. Gwamnatin Najeriya kuma in za ki yi ki, in ba za ki yi ba ki bari. To dai su ma haka al'umma suke faɗa. Dai babu shakka mu ma kuma muna ƙara faɗan hakan. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen Bello Turjin kamar yadda ake ganin cewa Bello Turjin ya gagara. Amma a tunaninmu Bello Turji bai gagara ba, tunda dai gwamnati ita ce sama da kowa. A yanzu gwamnati sai abin da ta ce muke yi. Menene abin da ya sa mu ba za ta yi mana abin da muke so ba? Yanzu babu abin da ya fi damun mu a duniyan nan sama da Bello Turji. Yunwa cikin mu dama wannan mun riga da ta zama hanji, da ita muke wuni, da ita muke kwana. Ƙasa Najeriya, gwamnati ya kamata ta duba mu, ta kawo mana ko ƙarshen Bello Turji ne, sai mu je mu ji da neman abincin da muke yi na yau da kullum. So wannan saƙon al'umma ne waɗanda suke bibiyan mu na yau da kullum, tare da kuka da roƙon Allah da roƙon agaji a dangane da gwamnatin Najeriya da kuma shi kansa shugaban sojojin Najeriya kan cewa a tashi kai da fata domin a ga an kawo ƙarshen Bello Turji. Domin Bello Turji mutum ne wanda ba shi da imani, sannan kuma ba shi da tausayi, nan kuma zai iya aikata komai wajen ganin cewa ya ci mutuncin al'ummar ƙasa Najeriya. Nan kuma Bello Turji yana yin abubuwa da dama domin ganin cewa ya illata tattalin arzikin Najeriya. Sannan kuma Bello Turji ba shi da imani wajen hora mutanen da suke ƙasar Najeriya. Sannan shi ma me yasa sojoji za su ci gaba da ɗaga mai kafa bayan da sun san yana da wannan halayya da kuma wannan ɗabi'a ta rashin tausayin al'ummar da suke ƙasa Najeriya? Yana da kyau a tashi a duba kai da fata a kawo ƙarshen Bello Turjin. Wannan shine fatanmu, sannan kuma shine roƙonmu ga gwamnatin ƙasa Najeriya. Idan ta mana haka, haƙiƙa ta duba mu matuƙa gaya. Da dai Bello Turjin ba wani wanda zai gagare ta ba ne. Da dai waɗansu suna cewa ai Bello Turji a shirye yake, to in yana da shiri ai bai kai na gwamnatin Najeriya ba. Da babu shakka a yanzu haka muna so mu samu kyakkyawan sakamako a dangane da ɗan ta'adda Bello Turji. Masu mu ne yau da kullum, duka duka a nan dai muka kawo ƙarshen wannan shiri da kuma sakonnin mutane da suke bayarwa a dangane da shahararren ɗan ta'addan, wato dai mai suna Bello Turji Kacalla. Muna so kuma da Allah ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a comment section a dangane da shahararren ɗan ta'addan, wato dai na Najeriya, Bello Turji Kacalla, akan ta'addancin da yake a cikin ƙasar ta Najeriya.